Maza waɗanda ba sa iya gamsar da matansu a buƙatar aure, wannan bidiyon naku ne. Assalamu alaikum warahmatullah. Ko shakka babu akwai complain na mata akan topic ɗin da na ɗauko da suke ta yi kan ƙara aure, cewa ɗayan ma kaza, ɗayan ma kaza. Wannan matsalar ko shakka babu akwai ta. Mu da ake yawan kiran mu a waya haka a gaya mana matsaloli da neman shawara da fatawa akan abin da Allah ya sa muka sani, muna jin irin wannan matsalolin ƙwarai da gaske. Ko shakka babu maza su sani cewa mata suna da haƙƙi na saduwa a kansu. Waɗansu ba rashin lafiya ba ce, amma zan yi magana akan abubuwa guda uku. Abin da yake sa maza ba sa iya gamsar da matansu abubuwa ne guda uku. Na farko, wanda a wannan lokacin kusan ma shine ifi yawa, wallahi waɗansu ba rashin lafiya ba ce ba, kawai tsabar rashin mutunci ne. Domin na ce rashin mutunci saboda kawai hankalin mutum ya bar kan matar tashi ya tafi kan waɗansu. Don haka ko ya ƙarar da ƙarfinsa a can, ko kuma wa'yancan yake zumuɗi, kuma wannan harkar dole sai da zumuɗi, sai da ɗoki, sannan za ka ji ma buƙatar. To wani ɗokinsa da zumuɗinsa gaba ɗaya ma ya bar kan matar shi. Wannan sai ya sa ko da zuwa ya yi, ba za ka samu waɗansu wasanni waɗanda a iya wasannin ma mace za ta iya samun abin da take so ba. Kawai kusan abin nan ne da ake cewa kawai gyara min na yi, gyara min na yi, ga nan. Kaga ai ba labari. Ya kamata a ce akwai wasa, akwai zumuɗi, akwai soyayya, wanda kafin ma a kai ga saduwa, wato mace tana iya jin ta fara samun abin da take so. To gaskiya da yawa maza ba su iya wannan ba, wanda mata suna son wannan wani lokacin ma fiye da jima'i. Haka abin yake. Da yawa mata in suka ji wannan za su shaida suna son wannan soyayyar kaza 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 da sauransu wani lokaci fiye ma da wancan din. Wancan minti nawa yake ɗauka? A soyayya ne za a iya yin awa 1, minti 30, minti 10, waye da sauransu, amma wancan minti nawa yake ɗauka? Wannan kenan. Wannan matsalar akwai ta. Matsala ta biyu ita ce matsala ta larura. Akwai maza waɗanda suna da larura, ba su da lafiya, wani ko ba shi da ƙarfi a wajen, wani ko irin a ce saurin kawowa. Akwai wanda ma na samu labari aka tambaye ni, matar take neman mai mafita, mai shawara, shi daga an fara wasa ma kafin a kai ga shiga ma ya kawo. To ya za ta yi da wannan? Shi daga an fara wasa sai ya samu satisfied, kawai shi normal. To kaga yanzu wannan ai ba shi da lafiya. Akwai kuma wanda suke da larura ta ƙarancin sha'awa din, sai mutum ya sati, sati 2 ma bai ji ma iya sha'awa ba, wanda sai a waye gari mata aure ta ringa jin kamar wata bazawara kullum, sai dai abin da ba a cewa komai. To abin da ya sa ne wannan maganar a TikTok kuma nake so na magana a kanta, matsayin musulunci da hukuncin Allah nake so in ambata akan wannan. Duk wanda zaka ji mace tana da irin wannan matsala, a ce wata ya haƙuri ta kwantar da hankalinta, ai ba abin da kika rasa, ba ki rasa cewa ba ki rasa ya ba, ai a'a, wannan ba dalili ba ne. Ita sha'awa halitta ce, ba ta da alaƙa da sa hijabinki, ba ta da alaƙa da niƙabinki. Wata ma da kake ganin ta da birni man hijabi yadi 8, ai ina jin akwai masu sa yadi 8 ko to ko yadi 8 kike sawa, wata ma za ka ganta da hijabin har ƙasa da niƙab, amma wataƙila a halittarta tana da sha'awa fiye da wacce kake gani da shigar tsiraici. Ita ba ruwan, ba karatun Qur'ani ba ne ko tsoron Allah ko kaza, a'a, halitta ce. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Dan haka Allah ya ce mata su ne tufafinka, kai kuma kai ne tufafinsu. Dan cewa wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, ya nuna cewa Allah ne ya sa wannan abun a tsakaninmu. Saboda haka na samu ma akwai wanda ma aka gaya min a satin nan, ya fi shekara ma da ɗai bai kusanci matar ba, amma yanzu ina jin an sa mar rana aure zai ƙara, kuma ba da lafiya fa. Kaga wannan azalimi. To wannan shine wato abin da nake so in faɗi. Wanda yake da matsalar larura ya kamata a ce ya nemi magani. Kuna kallo yanda mata daga sun ji labarin maganin mata, duk maganin da mace za ta dan ta biya wa mijinta wannan buƙata, za a ga su har bashi ma ta ci.
Amma tsakani da Allah, maza ba sa yin wannan, maza ba sa yin wannan. Kuma wasu suna cikin buƙatar yin haka. Kana kallon mata su sha wannan, su tsotsi wannan, su yafa wannan, har ma su saka wannan, har ma abin da zai cutar da su. Kawai sun haukace akan ya za a yi ma. To kai me kake yi? Ba a shan magani. To kaga wannan matsala ce. To hukuncin Allah akan wannan, idan namiji iya da larura, an yi magani abu ya gagara, ko kuma ma dai lafiyar hekalau, wani iskancinsa ya sa ya baya abin nan, to fa babu laifi idan mace ta nemi saki a wannan halin. Babu laifi in mace ta nemi saki a wannan halin, kuma mijin ba za ta biya ya kulki ba. Dan kana mace tana biyan kulki ne in ta nemi saki ba tare da an sarayan mata da wani haƙƙi cikin haƙoƙinta 10 ba, amma ta ce duk da haka tana son saki, za ta biya kulki, sadaki da abin da aka kai na ɗawainiya. Amma wannan an tauye mata babban haƙƙi, ba kulki, za ta nemi saki. Kai, Allah da iko yake, wai ka burge mutum ya zage ka. Wani na ga yayi kaman ya ce "Shege Abu Salma", kuma ya sa alamar dariya. To kai yanzu wannan yabo na kake ko kushe ni kake? Sai ka ce dan bal, ai dan bal ne. In yi wani yankan za a ce kai shegewa ne, kuma a hakan wai yaban shi akai. Amma dai ni gaskiya ba yabo na kai ba. Kamata in burge ka ne kai min kabbara ma ko kai min addu'a. Amma saboda Allah, da uwata da ubana ko mutuwa ma ba su yi ba, ka ce min shege kuma kana sa alamar dariya, kuma wai burge ni kai, na burge ka kenan? A'a,